Ahmad, muna farin cikin kasancewa da kai yau tare a wannan Fitila Podcast.
Na yi farin cikin kasancewa tare da kai.
Mun gode kwarai. Da a baya dai na san ka yi abubuwa da dama. Ɗaya daga ciki kuma shine kai malamin makaranta ne na gaba da sakandare da dai sauransu. Amma eventually kuma sai gashi ka yi founding wata masana'anta wanda take gaba take samar ma da mutane solution haka. Solutions firm, consultancy firm. Amma kafin mu fara magana akan aikin da kuke yi, zan so in ji kai a karan kanka tukuna. Menene ya yi molding rayuwanka, ya yi shaping rayuwanka har ka ga ya kamata ka fita daga wancan bangaren ka shigo wannan bangaren yanzu na ba mutane gudunmawa da samar da mafita a harkokin sana'ansu da sauransu?
To, daga farko, wato ita koyarwa zan iya cewa kusan ba a iya daina ta duk inda kake, ko a makaranta, ko a cikin jami'a, ko a makaranta, ko a gida, ko a community, a unguwa, ana ci gaba da koyarwar nan. Na da interest sosai a koyarwa saboda zan iya cewa koyarwa kamar gado ne. Iyayena gaba ɗaya biyu duk malamai ne na makaranta, secondary school da kuma jami'a. So na taso da karsashi na koyarwa har na samu kaina na koyar da information technology. Daga baya kuma na ga in addition to wannan koyarwar, ya kamata mu samar wa da al'ummanmu wani kamfani wanda zai mai da hankali a kan magance matsaloli da muke fama da su da suka addabi ko dai gama garin mutane, social issues kenan, ko kuma ma kamfaninnika da muke da su a nan. A misali, zaka ga an fara an yi setting up company, an fara kamfani, amma cikin shekara ɗaya, biyu, uku ya durƙushe ko ya rufe, da kuma sauran matsaloli da ƙananan masu sana'a suke fuskanta, SMEs kenan, small and medium enterprises, a matsalolin da suke fuskanta na rashin tsari na kasuwanci da kuma rashin capacity ma, da kuma gap ɗin da muka yi identifying na capacity building a businesses ɗaya, sannan kuma a cikin al'umma ma da ma a cikin ofisoshi na gwamnatoci. So waɗannan solution ɗin kuma muna tunanin wato solutions to waɗannan problems ɗin ba wai daga sama ko daga wata nahiya ko daga wata duniya za ta zo ba. Mu ne da kanmu ya kamata mu dinga tunani akan yadda za mu magance matsalolinmu. Wannan shine babban dalilin da ya sa muka kafa kamfanin Stradia Africa, wanda da yawan lokaci idan ina introducing din Stradia bana cewa Stradia is a consultancy firm, saboda mutane aka ce musu consultancy sai a zata kawai wani kamfani ko wuri ne da ake zuwa a yi surutu, a yi turanci kawai, a gama, a yi strategy akan takarda wanda ba lallai ta haifar da wani abu ba.
To me kuke yi?
Wato Stradia is a solutions driven firm. Wato babban burinmu ko kuma babban abin da muka mai da hankali a kai shine zaƙulo hanyoyi na magance matsaloli da al'umma suke fuskanta, social issues, da kuma zaƙulo hanyoyi da za a magance matsalolin da businesses suke fuskanta. Saboda wannan muna consultancy, muna capacity building, muna research, muna data collection, muna technology development, sannan kuma muna harkar impact, wato providing solutions domin ci gaban al'umma across different sectors, across harkar ilimi, harkar lafiya, agriculture, da kuma harkar sustainability ma, climate da sustainability, duk muna da programs. Kuma babban abin da ya bambanta mu, zan iya cewa, da sauran ko organizations ko kuma waɗanda suke irin wannan shine mun mai da hankali akan wata hanya ta magance matsaloli, wato design thinking. Is an approach, wata dabara ce, wata hanya ce da ake providing solution to issues wanda watakila inda lokaci za mu shiga ciki sosai mu ga yadda Stradia, yadda muke amfani da shi da ma yadda sauran al'umma A wasu ƙasashe da kuma sauran kamfanonika suke amfani da wannan approach ɗin domin samar da solutions wanda za su magance matsalolin sosai, za su magance, ba wai abubuwa da za a yi domin kawai a ce an yi ba, no, but providing solutions, providing solutions sosai.
Wanda zai Da gaske solution ɗin an samar da mafita duk abin da aka samu.
Zai tabbatar da cewa yawwa, an Samar da mafita, tabbas.
So wato in na fahimce ka, ba wai ku ne kuke yin aikin kai tsaye ba, a'a, waɗanda ya kamata su yi ko waɗanda suka sa kansu za su yi, misali wata ƙungiya ko wasu al'umma na unguwa ko ƙasa gaba ko ma gwamnati tana da wani matsala da take so ta yi maganin shi a cikin al'umma, a unguwa ko a gari da sauran, ko a kasuwa. So ka ambaci wani abu da ya dan kama mu ƙwaƙwalwa, wanda kuma ina ga kamar a duk bayanan da kai kamar shine tushen abin da kuke yi. Design thinking. So ko za ka yi ma ɗan kasuwar Sabon Gari, ɗan kasuwar Singa da manomin da yake ƙauye a Gezawa, za ka musu bayani menene design thinking?
To, design thinking wata hanya ce ta kamar a lissafi, in ka ɗauki, in zan ɗan mai da mu baya kaɗan, in ka ɗauki equations, akwai, in ka ɗauki quadratic equation alal misali, akwai hanyoyi da yawa da ake solving equation, quadratic equation. Kaga ana iya amfani da formula, ana iya amfani da wasu hanyoyin, completing the square da sauransu. Hanyoyi ne. So haka kuma duk lokacin da kake providing wani solution, wato hanya ta magance wata matsala, akwai hanyoyi da yawa da za ka iya bi. Ɗaya daga cikin wannan hanyoyin shine design thinking. Kuma abin da ya sa wannan hanya ta design thinking ta bambanta da sauran hanyoyi shine saboda ita it's a turanci ana kiranta human centered approach, wato ana mai da hankali ne akan wanda ake ƙoƙarin a yi wa maganin matsalar, mutumin da ake ƙoƙarin a yi wa maganin matsalar. Ana mai da hankali gaba ɗaya akan shi. Yana da steps kusan guda biyar yadda ake bi. Daga farko ana farawa da empathizing, wato in ka zo ka samu wata al'umma, alal misali, in muka ce al'umma, zai iya zama ko gari ko wata unguwa ko wata jiha ko wata ƙasa ma, ko nahiya ma gaba ɗaya. Kana son kai mata, in ka zo kana son ka magance mata wata matsala, ko kuma kamfani ma ce yana da wata matsala ana barin a magance. Abin da ake fara shine zaka yi empathizing, wato zaka sa kanka a cikin
A irin yanayin da suka samu kansu.
Cikin yanayin da suka samu kansu, za ka yi empathizing daga farko kenan. Wato ba za ka zo, akwai abin da ake kira bias. Kowane ɗan adam yana da iya abin da ya sani, yana da iya abin da ya sani. Kuma dan ka san wani abu, misali ka je university, kana da degree, kana da masters, ba shi ke nuna ka san yadda rayuwar wani ba ƙauye, alal misali a wata local government, a wata ƙaramar hukuma a Kano ko a Kaduna ko a Lagos, ba lalle ka san yadda rayuwarsa take ba.
Wato yadda muka bambanta matsalolin
Yadda muka bambanta, yadda wurare suka bambanta, haka na matsalolin su ma suke bambanta. Solution ɗin da watakila aka samar a Kano ya magance wata matsala, ba lallai ya magance wannan matsalar watakila ko a nan makwabciya Jigawa ko Katsina ko Kaduna ma. Ba za a iya rasa 'yan bambance-bambance ba, duk da mutanen irinsu ɗaya, watakila addini ɗaya, kalar fata iri ɗaya, yare iri ɗaya, amma akwai bambanci na geography, na location. Nan ƙasar Kano ce, can ƙasar Kaduna ce, can ƙasar Jigawa ce. Akwai wannan bambance-bambancen. Kuma akwai bambance-bambance na al'adu, ko kuma yadda mutane suke kallon al'ada ma kanta, akan samu waɗannan bambance-bambancen. Saboda haka ba zan zo saboda ina ƙoƙarin in magance wa wata al'umma ta Kaduna ko ta Jigawa ko ta Kwara ko wani ɓangare na duniya ma gaba ɗaya, ba nahiyar Afirka ba, ba zan zo da tunani na nan ba, ko kuma wasu abubuwa da na yi a baya, in ce tabbas ga abin da zai magance wannan matsalar. Dole sai na sa kaina, sai na shiga cikin wannan al'ummar, na gane, in fahimce ta ma, in fahimci yadda aka yi wannan, tunda har matsalar ta kawo wannan lokacin, watakila akwai waɗanda suka yi ƙoƙarin magance ta a baya Kafin kai.
kafin ni.
So wani hanyoyi suka bi, kuma me yasa? Saboda kar ka maimaita kuskure. Maimaita kuskure shi ma kanshi kuskure ne. Ya kamata dole we learn from mistakes. In an yi wasu Kurakurai a baya kar a ƙara A guje musu.
A guje musu.
So sai ka sa kanka a cikin wannan al'ummar, ka zama kamar part of them, kai empathizing with them. A ya rayuwarsu take, ya yanayin tunaninsu yake. Idan ka shiga wannan al'ummar, shiga cikin al'ummar zai kasance physically ka je wurin al'ummar, ko kuma ka yi bincike akan yanayinsu, yanayin al'adarsu, yanayin yadda suke tunani, yanayin da tarihinsu yake a baya.
Na tattauna da su.
Ka tattauna da su sosai ma kuwa, ka tattauna da su. Zan ba da wani misali a nan gaba, irin wannan yadda aka yi. So ka shiga, idan ka shiga cikin al'ummar sosai, sai ka ga kallon da kake wa matsalar ya bambanta da kallon da kake mata daga nesa. Saboda yanzu ka riga ka shiga, ka riga ka shiga. Ka riga ka shiga ciki. So daga nan ne kuma sai ka ƙara defining din problem din. Watakila lokacin da aka yi ma maganar, wannan shine stage na biyu kenan, mataki na biyu. Mataki na farko, kai empathizing, ka shiga cikin al'ummar to feel their pain, ka ji yadda suke ji. Mataki na biyu kuma, tunda yanzu kana da problem definition, sai ka defining problem din. Tunda yanzu ka shiga cikin al'ummar, ka ga yadda rayuwarsu take, ka ga yadda suke kallon wannan abin din, sai ka ƙara defining din problem din, ka ga cewa okay, kai tunanin da kake da shi akan problem din a da can baya Yawwa, su ma haka suke kallon wannan matsalar.
Yanzu ya canza.
Akwai al'ummar da zaka shiga cikin ta, kai kana ganin tana cikin matsala, amma ita a wurinta ba wannan ba matsala bace ba. Ba matsala bace ba, wataƙila matsalar ta daban. Misali, ka iya zuwa gari ko wani gari a ce ana da matsala watakila ta, ko kuma ka ce kana son ka taimaka wa wata al'umma, kana son ka taimaka wa wata al'umma, sai ka ce kai taimakon da zaka yi musu, watakila zaka gina musu wurin ibada. Masallaci in al'ummar musulmi ce, in ba musulmi ba ne ba, kowane wurin ibada nasu irin na irin wanda suke buƙata. Kai daga nesa kana tunanin eh, suna buƙatar wannan, suna buƙatar wannan, amma watakila idan ka shiga cikin al'ummar sai ka ga buƙatar su, duk da akwai buƙatar wannan, amma abin da suka fi buƙatuwa watakila masallaci ne ko makaranta, wanda daga nesa ba lalle ka ga wannan ba. Kowa dai ya san eh, ana buƙatar wurin ibada, da al'umma tana buƙatar wurin ibada wanda zai iya zama wurin tarbiyya da sauran- Amma a wannan lokacin akwai abin da ya fi shi muhimmanci, wanda idan ba ka shiga ciki ba, idan ba ka shiga cikin al'ummar ba, ba lalle ka gane wannan ba.
Amma akwai kila akwai abin da ya fi shi muhimmanci su
So in ka shiga ciki sai ka ƙara defining problem din, okay, to wannan matsalar tasu ta masallaci ce ko kuma ta makaranta ko kuma ta wurin lafiya. Zaka iya kai daga nesa, of course makaranta tana da amfani, tana da amfani sosai.
Masallaci na da amfani.
Masallaci yana da amfani, asibiti na da amfani.
Asibiti na da amfani.
Kai daga nesa zaka iya zuwa wata al'umma ka ce ni makaranta nake son in gina musu. Wataƙila amma abin da aka fi buƙata a cikin wannan al'ummar ita ce shine asibiti wataƙila, saboda ana samun mace-mace da yawa. Nearest asibiti wataƙila sai an je kilomita 20 ko kilomita 50, mata Mata masu juna biyu suna rasuwa.
Masu juna biyu.
In aka yi musu makarantar, eh, za a ba su ilimi, amma kuma akwai wacce matsalar watakila tafi. Watakila akwai gari da yake kusa da su bai fi kilomita 1 ko kilomita 2, watakila akwai makaranta a wurin. Kaga yara za su iya zuwa, wani ɗan incentive za a provide, wani ɗan abu za a providing, ko wani ko transport stipend, ɗan kuɗin mota ko wani hasafi ko wani abu, yaran za su dinga zuwa wannan garin kilomita 2 domin yin makaranta. Amma kuma asibiti watakila kilomita 50 ce ko kilomita 100, watakila sai an shigo gari, kuma ana yawan mace-mace, ana fama da annoba, yara suna mutuwa da sun. Kaga abin da suka fi buƙata wannan shine
Asibiti.
asibiti.
Saboda haka yanzu mun shiga cikin al'umma, mun fahimci matsalar. Mun ji raɗaɗin da suke ji a zukatansu. Sannan kuma mun samu canjin tunanin cewa wannan fa shine asalin matsalar su. To sai wannan mataki kuma?
Daga nan kuma sai a tafi ideation, sai ka fara tunani, ideation, okay, yanzu ya ya kamata mu magance wannan matsalar? Yanzu mun shigo cikin al'umma, mun gane yadda take ji, mun canja tunaninmu akan matsalar, to yanzu ya ya kamata a magance matsalar? Wani solution ya kamata a yi providing?
How?
How ya ya kamata? So nan ne za a fara ideating, ai ta zuwa da ideas. Nan za a zo da ideas da yawa birjik. Faɗaɗa tunani ake yi a nan wurin, ana diverging, ana faɗa tunani, okay, me ya kamata mu yi? Wannan ya kamata, a'a, wannan ya kamata a yi. Duk abin da ya zo tunani, duk abin da ya zo ƙwaƙwalwa, sai a rubuta, a rubuta, a rubuta, a rubuta. In aka rubuta su kuma sai a duba gani, okay, to.
Based on yanzu understanding, based on fahimtar mu yanzu da wannan al'umma da kuma problem din, wane solution din ne zai zama mafi alfanu, wanda zai bada alfanu sosai.
Alfani.
Sai a fara ragewa, a ce okay, wannan watakila yana da tsada sosai, mu bar wannan, ba yanzu ba, sai nan gaba. A'a, wannan kuma idan aka ba lallai al'ummar ta karbe shi ba. Alal misali, in an yi duk da solution din ne, amma ba lallai, saboda kana son al'umma ta karɓi solution ɗinka, ba wai
Saboda haka idan ina da team, muka zauna muka yi wancan matakai na biyu, a na ukun nan yanzu, sai yanzu kowa in saurare shi da ni. Duk wanda ya kawo, ba zan ce a abin da wannan ba.
Komai.
Kowanne sai a rubuta shi.
Komai. Komai ana diverging, yawa.
Sai mu zo mu fara tacewa kuma.
Sai a zo a fara tacewa, sai a fara tacewa a ga okay, to yanzu based on understanding ɗinmu, based on understanding ɗinmu da problem, yadda muka fuskanci matsalar, wane solution ne zai fi bamu wato zai fi bamu optimal value, ina za mu fi samun value sosai, za a fi samun alfanu sosai.
Da rariya.
A fara ragewa, okay, wannan ba yanzu ba, wannan sai an yi wannan kafin a yi wannan, wannan sai an yi idan aka kawo al'ummar wannan solution din yanzu ba lallai ya yiwu ba, a bari sai gaba. So nan ake ideation kenan, za a yi diverging tunanin, za a faɗaɗa tunani sosai da sosai. Solutions har wanda ake tunanin ba lallai su yi ma duk za a rubuta su wataƙila, saboda a nan gaba za a iya yin abin in phases, mataki mataki. Matakin farko za a yi kaza, za a yi kaza. So idan aka samu waɗannan Aka samu waɗannan, aka yi ideating, sai kuma a fara prototyping solution.
Matakan guda uku.
Idan wani abu za a yi provided, watakila ko wata na'ura ake bukata ko wani technology, sai a fara prototype, wato a yi kamar sample, a yi kamar samfuri, ko solution din ne sai a yi samfurin shi, sai a yi prototyping. Amfanin wannan samfurin shine in aka yi prototyping sai a yi testing a gani zai yi, tunda ka zo sabon wuri, sabuwar matsala watakila da baka taba gani ba, ya kamata a yi testing kafin a je into full implementation, ko kuma implementation din a yi shi in stages. Ana prototyping, ana prototyping, a ga okay, eh, wannan yayi, a'a, ya kamata a gyara kaza, a'a, mutane ba za su karbi kaza, a'a, bai kamata a yi kaza ba, a'a, yanayin karatun ya kamata a canja, curriculum ya kamata a canja. A fara prototyping hankali a hankali. Daga prototyping sannan kuma daga nan sai a yi testing. A yi testing.
Shine mataki na ƙarshe?
Shine mataki na ƙarshe, sai a yi testing, yes.
Biyar.
Mataki na ƙarshe kenan, sai a yi testing, sai a yi gwaji.
Gwaji kenan.
Wanda daga nan gwaji, da tsakanin gwaji da prototyping ana wato ana jika ka dawo, jika ka dawo. In aka yi testing aka okay, wannan yayi, a'a, wannan bai yi ba, ya kamata a canja kaza, ya kamata a canja kaza, bai kamata a yi kaza ba. Misali, kana son kai providing makaranta a community, zaka zo zaka yi design din kai a tunaninka, makarantun birni ga yadda makarantun birni suke, watakila ba lallai a katanga ba, tunda makarantun suna cikin community, community din suna providing security alal misali. Idan ka je wani remote community, in ka je wani gari ko wata local government haka da take wajen gari sosai, watakila filin inda za a yi makarantar a filin Allah ta'ala yake, babu wani abu, babu gidajen mutane, ba a kusa, ba a tsakiyar mutane yake ba, a wajen gari yake. So idan ka zo da design ɗinka, kai a matsayinka na designer, watakila ka zo da design ɗinka ga yadda ya kamata a gina makaranta a cikin yadda ake ginawa based on understanding ɗinka na cikin gari. Dole za ka yi carrying al'ummar along cewa okay, ka tambaye su, okay, ya yanayin security yake? Wataƙila design ɗin da zai that is workable, da zai yi a cikin gari, ba lallai ya yi a wajen gari ba. Shine human centered design ɗin, wato human first. Abin da ce be human first, wato ana mai da hankali ne akan su al'ummar, shi wanda kake ma providing solution ɗin, ba wai kai abin da kake so ba. Eh, watakila wani lokacin mutane ba lallai su san abin da suke so ba har sai ka bujiro musu da shi. Shi sa za a yi ta wannan back and forth ɗin, je ka dawo ɗin, je ka dawo, ga abin da muke tunani, su ma su ce ga abin da ake tunani, har a cimma matsaya a ƙarshe. So za a yi testing, sannan a dawo a ƙara prototyping. Abin da yasa ake yin wannan, ake amfani da ake bin waɗannan matakai a design thinking shine, wato akwai bambanci tsakanin wasu abubuwa guda biyu. Na ɗaya is yin abin da ya dace. Yin abin da ya dace a hannu guda. Sannan kuma yin abu yadda ya dace a hannu guda.
So abin da ya dace da abin da ya dace.
Kaga abubuwa ne Yin abin da ya dace da kuma yin abu yadda ya dace.
dace yadda ya dace. Na'am.
Kaga abubuwa ne masu kama da juna, amma suna da bambanci, sun bambanta sosai.
Da juna, amma sun bambanta.
Sun bambanta sosai. Za ka iya yin abin da ya dace on one hand, za kuma ka iya yin abu yadda ya dace on the other hand, wanda suna da bambanci.
Yadda ya dace.
A turanci ake ce doing the right thing and kuma doing things right. So Abin da design thinking yake ƙoƙarin ya tabbatar is an yi abin da ya dace na ɗaya, sannan kuma an yi shi yadda ya dace.
yadda ya
Wanda idan ba a bi waɗannan matakai ba, ba za a samu wannan ba.
ba za a samu
Ka iya yin abin da ya dace amma kuma ba yadda ya dace ba. Wani haka development yake farawa, like me yasa kaza, me yasa kaza, dan me yasa ba za a yi kaza ba, me yasa ba za a yi kaza ba? So sai a faɗaɗa tunani. To ta haka solutions suke zuwa.
Faruwa.
Shi yasa babu wata matsala da al'umma take fuskanta da za a ce babu solution ɗinta.
Sai dai ba a yi tunani
Sai dai in ba a yi tunani ba. Wataƙila solution ɗin ba yanzu ba ne, wataƙila sai nan gaba, kamar yadda ci gaban fasahar sadarwa da kuma science and technology ke tafiya, kamar medicine, yadda ake irin magungunan da ake da su yanzu, da can babu su, saboda lokacin bincike bai kai ba, yanzu kuma bincike ya kai. So wataƙila solution ɗin ba yana buƙatar lokaci ne, amma babu wata matsala ta al'umma da za a ce babu maganinta. Misali, zan baka wani misali. Akwai wani project da muke yi yanzu a Australia. Muna ƙoƙari mai providing solution ne to climate issue, canjin Yanayi da ake fuskanta, wanda dukkanin masu bincike da hukumomi ma sun yi magana akan yadda ake amfani da itace yana jawo matsaloli.
Canjin yanayi. Wato ƙona itace.
Ƙona itace. Ƙona itace.
Murhu.
Murhu, yawa, ƙona itace yana kawo matsala ga Yanayi na ɗaya, sannan kuma ga lafiyar kai waɗanda suke amfani da shi ma, saboda hayaƙi, shakar hayaƙin da ake yi na ɗaya, na biyu kuma shiga jiki ko ido da hayaƙin yake yi.
Yanayi. Wanda suke amfani
Idan ka duba masu sana'ar ƙosai, alal misali, sana'ar tuya ƙosai sana'a ce da daɗɗiya.
Ta daɗe.
Ta daɗe a ƙasar Hausa, kai ba ma a ƙasar Hausa ba, a Najeriya gaba ɗaya, har da tsallake ma ƙasar Najeriya, duk inda ake cin irin wannan abincin. Kuma sun daɗe suna yi, kuma duk inda yanzu in na tambaye ka kai picturing ko ka tunanin wata mai sai da ƙosai wacce kake siyan ƙosai a wurinta, wanda mata da sun fi wannan sana'a, akan samu maza sukan yi amma mata sun fi yawa. In na ce kai tunanin wata mai ƙosai da ka sani tana ƙosai shekara 20 baya ko shekara 30 baya ko shekara 40 baya, yawwa, za ka yi abinda za ka gani a idon ka is mace tana zaune a gaban murhu, pan na Yawwa, na suya, pan na suya da mai akai, tana zaune watakila tana zaune akan kujera, ga tebur a gefenta.
Yanzu haka na tuno wata. Tukunyar man. Inda mutane watakila za su
Ga mutane a gefe suna zaune, suna zaune suna shan hayaki, ita ma tana shan wannan hayakin, ana ta fama a hura wuta, a yi kaza, a yi kaza, yawwa, idanta yana hawaye da sauransu, kuma kullum a cikin wannan yanayi.
Tana shan lokaci kaga ido yana hawaye. Ga zafi a kafanta.
Ga zafi a kafa, ga zafi a hannu, yayin da take ƙoƙarin sa kosan a cikin pan din, a cikin mai, a cikin kasko a soya, da yayin da take kwashewa, wannan hayakin da wutar da take fitowa daga murhun tana kona mata hannu nan fist ɗinta, hannu, da kuma hayaki yana shiga idan su. Haka scenario din yake.
Haka ne.
Duk inda ka samu, duk inda mai kosai take.
Gaskiya ne.
So me yasa wannan bai canja ba shekara kusan 20, 30, 40, 50 da ake sai da kosai, misali, har yanzu ba a samu canji ba, still ana haka ake, haka sana'ar kosai take? Ba ma kosai ba, har masu tuya waina da masu awara yanzu da ake yin awara da sauransu, da fanke ma da sauransu, duk haka abin yake.
Eh, to watakila mutane haka suka fi so ne.
To, al'umma takan riƙe wata hanya, traditional way, wata hanya ta saboda tun iyaye da kakanni haka ga haka ga ana yi, kuma ba a zauna ita wannan al'ummar, su wannan masu sana'ar ba su zauna sun yi tunanin yadda ya kamata su ciyar da sana'ar su gaba, ko kuma duba ga irin matsaloli da wannan hanyoyi, traditional means and traditional ways din, matsalolin da suke kawo musu.
Haka ga ana
Wataƙila ba su zauna sun yi wannan tunani ba, tunda dai tana yi kawai, in tsufa ya zo shikenan, wataƙila gani ya fara raguwa, shikenan sai yatta ko kuma wata ko kanwa ko wani abu ta ci gaba da sana'a ita a bata. So amfanin solution providers kenan, su duba matsaloli na al'umma, ko da al'ummar ba za ta iya wa kanta tunani ba, su sai su yi mata tunani, sai su yi wa al'ummar tunani. Amma idan za su yi ma al'ummar tunani, ba wai za su zo da biases ɗinsu ba, wasu tunane-tunanen su, biases, tunane-tunane nasu, a'a, za su sa kansu ne a cikin wannan al'ummar. Da muka zo za mu muna research akan wannan, muka fara design thinking, muka fara Akan al'amarin kosai.
Al'amarin ƙosan? Wato Ahmad, ba wai kuna dealing da manyan kamfaninnika ko
Ai social issues generally, kowane irin social issue.
So wato design thinking ya shafi
Kowa da kowa, har a gidanka zaka iya amfani.
Za mu zo wajen thinking a gidana ina jin ka.
Zaka iya amfani da design thinking. Zaka iya amfani da design thinking. So sai muka yi commissioning research, mu je mu duba, okay, wannan matan da suke tuya ƙosai, wai ya ma rayuwarsu take? Ba wai iya cire murhu muke ƙoƙarin mu ba, mu raba su da murhu da itace. Watakila already muna da idea akan yadda ya kamata solution din yayi, tunda options din ba su da yawa. In ka cire itace, sai dai kai providing ko dai charcoal ko kuma kai providing gas alal misali. Watakila akwai wasu alternatives din, but waɗannan su ne wanda suke best, tunda magana ake ta yanayi, ta canjin yanayi. So mun fara tunani akan, okay, why not a yi musu providing wani ɗan gas burner, kamar irin wanda ake amfani da shi a kitchen. A kitchen akwai burner inda ake abinda ake ɗora tukunyar a kai, sai ka ga wani pipe ko hose tiyo ya yi connecting source ɗin inda gas yake, cylinder, za su yi amfani da cylinder kenan, sai a connecting. Muka yi tunani, why not a yi musu providing wannan tunanin? Wannan irin wanda ake sayawa a kasuwa zai iya kasancewa da tsada sosai. To amma za mu iya fabricated, za a iya sannan kuma ba lallai ya ɗauki irin nauyin abin nan da suke kaskon da suke pans ɗin da suke ɗorawa ba. Sannan kuma in the long run ba lallai ya zama ya juru wahala sosai ba. So muka ga akwai irin wanda ake fabricating, a ɗan yi ɗan frame, sai a ɗan yi ɗan inda za a ɗora tukunya ko pan a kai, kuma zai zauna, sai a kunna wuta. Ga it's also a solution to that.
Kaga wannan ma za a iya samun shi a nan, ba wai sai an yi wani oda.
Ba sai an yi oda ba, za a iya samun shi a nan. A nan za a yi fabricating din shi. Dukkan wannan sai muka yi documenting dukkanin ideas din. Wannan kamar mun tsallake wani mataki ne, muna tunanin yadda solution din, sai kuma muka ce bari mu je, saboda ya kamata mu je research ɗin da wasu ideas, yadda muna research ɗin, muna interacting with them, muna validating waɗannan ideas ɗin, solution ɗin da muke tunani, hanyoyin da muke tunani za a yi solving problem ɗin, muna validating ɗin su. Sai muka ce bari mu je mu yi research, mu bincike, mu tattauna da waɗannan matan. Research ba wai kawai tambayoyi ne akan idan muka raba ku da murhu yanzu aka cire itace, wani solution kuke tunanin zai yi, ko wace hanya, wani makamashi za a iya amfani da shi ba. A'a, mun ma duba yanayin rayuwarsu, ya rayuwarsu take. Mun gano cewa da yawa daga cikin waɗanda akwai wanda da yawa daga cikin waɗanda suke wannan sana'ar da ba a nan wurin suke ba, ba wai a ƙofar gidansu suke ba, daga wani wurin suke tasowa, wasu daga wata uwa duniya suke tasowa su zo nan wurin sana'a su ne. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, akwai waɗanda da yawan su dama masu ƙaramin ƙarfi ne. Masu ƙaramin ƙarfi ne. Sannan akwai waɗanda ma ba da itace suke amfani, wasu da katako suke amfani, ba ma itace suke amfani ba, ba itace ba.
Ne.
Katako ne.
Wanda aka gama gini ɗin nan.
Yawwa, irin wanda aka gama gina, ko da suke zuwa kasuwa, yawwa, sai su je su siyo kasuwa katako wanda ya riga ya mutu, ba lalle a ƙara amfani da shi ba domin kujera ko wani abu, sai dai kawai a ƙona shi, ya riga ya yi damage.
ciccire. Fara amfani da shi.
Wasu da shi suke amfani saboda watakila ya fi Ya fi cin wuta na ɗaya, kuma ya fi arha, ya fi arha, wasu sukan ba arha, wasu kuma ya fi itace saurin samu, ya fi itace saurin samu.
Cin wuta.
So da abubuwa da yawa ne da muka
Wanda da ba don kun shiga kun je kun yi wannan binciken
wanda da ba don mun shiga ba, yawwa, da ba za mu samu wannan solution din ba. Amma one of the most important things, ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da muka gano is da yawa masu yin wannan sana'a a cikin su, masu yin wannan sana'a, inda suke wannan sana'a, wasu ba da murhu suke amfani, irin murhu na ƙarfe da ake kera, wanda makera suke kerawa. Wasu dutsuna kawai suke sa, dutse kamar yadda muka san yadda ake girki a karkara. Ga an sa dutse guda uku, sai a ɗora tukunyar akai, sai a sa itace haka, ba sai an sa murhu ba. Wasu da shi suke amfani, wasu manya-manyan dutsuna suke amfani da su. So in suka zo wurin sana'ar su, za su zo, za su ɗora wannan kaskon, za a ɗora, za a yi a zuba mai, a fara sana'a. An gama, za su zare itacen su, su kashe itacen, su ajiye shi a gefe alal misali, ko su killace shi, amma wannan dutsunan suna nan yadda suke. In murhu ne ma na ƙarfe, wasu anan suke bashi, wasu anan suke bashi, ko kuma su dan samu wuri a kusa su sa shi. Mu da muke tunanin wannan solution din, da abin da muke tunani was a yi waɗannan burners ɗin, burner ɗin za a ɗora ta akan ɗan tebur na ƙarfe, tebur na ƙarfe, Kuma yadda muke tunanin tebur din na karfe, alal misali, zai kasance yana da ɗan girma sosai, maybe yana da ɗan compartments guda biyu inda za a ɗora tukunya a nan, kuma gefe watakila za su iya wani abin da shi. Ɗaya daga cikin abin da muka fuskanta is wannan zai iya zama da matsala, tunda ɗaukar kinkimar wannan burner ɗin da wannan karfen da wannan tebur ɗin kullum in suka tashi daga sana'a, musamman waɗanda ba a nan suke zaune ba, zai iya zama musu da matsala. Kuma saboda wannan, ko da an yi providing solution din, duk da solution ne zai solve din problem din, amma ba lallai su karɓe shi ba, saboda zai ƙara musu wani, ina zaka dinga kinkimar, wasu a sau suke zuwa, wasu daga kafa suke zuwa, ina zaka kinkimi karfe kullum kana tafiya da shi? Idan kuma aka ce za a bar shi a wurin, akwai matsala.
Iya sacewa.
Wasu za su iya zuwa su sace. So sai da muka je field da muka yi validation din waɗannan abubuwa, da muka dawo sai ga okay, duk solution ɗin da za a yi providing, duk wani kasko da za mu yi providing wanda za a za a zai hana su ko kuma zai zama alternative
Na wannan amfani da itace.
na Na amfani da itace, ya kamata a ce solution ɗin ko kuma kaskon kasko ne da watakila za su iya nannaɗe shi in sun tashi daga kasuwa, za su iya folding ɗin shi, za a iya ɗaukar shi watakila kamar jaka, sai a tafi da shi gida.
Su tafi da shi gida?
In ma a dai sau za su tafi, in ma a za su tafi, za a iya sa shi, ba wai sai an tura shi ko kuma an yi wani abu makamancin haka ba.
A nan an yi maganin matsaloli biyu.
A nan an yi maganin matsaloli.
Na farko, ba za ku bar shi a wurin a sace ba.
Tabbas.
Na biyu, hatsari da za a iya samu a kan hanya babu wannan.
Tabbas. Tabbas. Sannan na biyu, na ƙarshe, misali na ƙarshe is idan mai ƙosai ta fito ko kuma tun kafin in suka tashi, yawanci da suke suna da masu kawo musu itace. In ta tashi ko kuma kullun ya san ga itacen da take bukata, zai kawo mata kullun, da tana nan ko bata nan, da yawa waɗanda muka yi tafi, tana nan ko bata nan, akwai inda zai je ya aje mata.
Zai zai
In ta zo da sassafe, tunda da sassafe suke fara sana'a, ko kuma wanda suke safe da yamma, zai kawo mata wannan itace. Idan ta zo ba ta ga ba itace, ko kuma idan aka tashi daga sana'a, tunda wani lokacin itacen zai kan yi raguwa, ko kuma wataƙila na kwana 2 ko kwana 3, in ta ga babu itace, ta san itacen da take bukata domin sana'ar kwana guda. In ta ga yayi ƙasa, za ta kira a waya, ko kuma za ta sa a kawo, ko kuma za ta sa wani ya kawo. Yanzu idan muka fara amfani da gas, alal misali tukunyar gas, sai samu yadda muka santa is da yawan lokaci sai gas ɗinka ya ƙare, in aka kunna aka ga babu Ba ta kama wuta, gas ya ƙare.
Ta kama wuta.
Yanzu wannan matar da kake ƙoƙarin ka ɗauke ta daga amfani da itace, in ta zo ma ta fara amfani da gas ɗin, ta fito An fara tuya, mai yayi zafi, ga mutane suna layi, sai gas ya ƙare.
Ta fara tuya. Ga kosai ta zuba akan wuta.
aka yi ɗaya, ga kosai ta zuba akan wuta.
Zai sha mai kuma
Kaga zai sha mai, za a yi asara. Kafin a je a samu gas, watakila an samu wata matsala. Tana jin wannan daman ita bata damu da gas, bata damu da itacen ta ba, za ta iya koma yanzu nan, za ta iya koma. So solution ɗin da za mu providing dole ya kamata ya kasance solution ɗin yana da wata mita da zai nuna mata idan gas ɗin yayi ƙasa, yadda kafin ta fito sana'a ta san cewa gas ɗinta ga level ɗinsa.
Ta san Zai kai ta.
Yawwa, kuma ba abu ne da wai dole sai wanda ya boko ko wanda ya je makaranta, a'a.
Kowa.
Kana gani kawai in ya zo nan jawat ya yi ƙasa, watakila daga yau kina buƙata.
Kina buƙatar
Kaga in ta tashi daga sana'a, alal misali, za a je a yi refilling kafin a dawo.
Wai Ahmad, idan kuka samu mata da gas ɗin nan, shi wancan mai kawo mata itacen yanzu ba ku sa shi a damuwa ba, kun hana shi sana'a, kun hana shi cin abinci?
To, wato duk lokacin da ci gaba ya zo, yana kamar yadda kake tunanin shi mai itace watakila zai rasa customers ko kuma sana'ar shi za ta yi ƙasa, haka kuma ka buɗe wa wani mai sai da gas wata sabuwar hanyar cin abinci.
Saboda haka shi ma mai itacen ya ga dama zai iya
Shi ma mai itace in ya ga dama zai iya koma, in ya ga dama zai iya koma sana'a. Zai iya koma sana'a gas.
Kaga yanzu an daina magana sai da itace.
An daina magana sai an yi magani, an daina sare bishiyoyi.
An yi maganin wannan matsala.
Bishiyoyi zai kasance muna da bishiyoyinmu, muna samun inuwa, a ɗumamar yanayi, global warming kenan da sauransu, zai ragu, sannan canjin yanayi ma zai ragu.
Wato maciji ne zaka kashe shi kawai sai ka je kai kawai a cire kan.
Tabbas.
Ba wai a fara daga kan
Yawwa, daga can inda ainihin Inda ainihin matsalar take, ana ake providing solution.
matsalar take. To masha Allah. Na ji daɗin yadda ka yi bayanin nan daki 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 daki, amma ɗazu ka yi wani magana guda ɗaya da ya kama mu hankali. Ka ce wai design thinking ɗin nan ba wai a masana'antu ko matsalar da ya shafi al'umma kawai za a iya amfani da ita ba, har ma da gida. Ina so mu yi amfani da wannan damar mu gabatar da wani scenario wanda zai amfana da al'umma da yawa a gida. Saboda ka san ɗaya daga cikin manufar wannan podcast ɗin shine a samar da mafita domin mu sauya tunaninmu, mu ga cewa ba wai abin da muke tunani kawai shi kaɗai bane maganin matsalar da muke ciki, akwai hanyoyi da dama da za a yi tunani. So mu kaddara yanzu ni magidanci ne, ina da mata biyu, ina da yara uku, A ɗakin matana ɗaya tana da ɗa ɗaya, matana guda ɗaya kuma tana da 'ya'ya guda biyu. Amma ni gaskiya matsala ta shine ina ganin kaman na kasa fahimtar yadda yara na zan dinga ba su kamar umarni lokaci guda na yi magana, in ba wai na daka tsawa ko na nuna zan yi bulala ba. Matata ma, matana ma guda biyu haka. Ya zan yi amfani da design thinking wajen cimma burina na canja wannan matsalar?
Okay. Akwai abin da ake kira, in aka samu matsaloli, akwai abin da ake kira symptoms, wato kamar rashin lafiya ne, akwai symptoms, wato alamu na rashin lafiya. Misali, mutum zai iya kasancewa yana da wata matsala ta lafiya babba, amma kuma tana da, misali, duk da ba likita bane bane, ciwon kai zai iya zama wata alama ce ta wata rashin lafiya babba, ko kuma kasala, yawan kasala zai iya zama wani symptom ne, wata alama ta wata babban matsala.
Matsala da yake damu wataƙila ba bai riga ya bayyana ba tukuna.
Yau da yake Ba ta riga ta bayyana ba, ko kuma tana nan amma ba a san da ita ba. Idan mutum yana da wannan matsalar, babban matsalar rashin lafiya, yana jin ciwon kai, sai je ta shan maganin ciwon kai, ciwon kan zai dinga tafiya, zai dinga dawowa, zai dinga dawowa, zai dinga dawowa, saboda asalin rashin lafiyar ba a addressing ɗinta ba. Akwai abin da ake kira root cause analysis, wato duba asalin me ya jawo wani abu, asalin abin da ya jawo, ba wai symptoms ba, a'a, alamun, ba wai alamun da ake gani ba. Design thinking yana ƙoƙarin gano root cause ɗin, menene asalin matsalar da ake ciki. Misalin da na bayar a baya na waɗancan da ake ta samun matsaloli na mutuwar yara da mutuwar yara, ba wai iya mutuwar yaran aka yi addressing, ba wai iya mutuwar, a'a, a musabbabin abin da yake jawo mutuwar yaran, rashin wannan incubator din. Me ya jawo rashin wannan incubator din? Rashin samun incubators, me ya jawo rashin samun incubators? Saboda babu, tattalin arzikin su bai da ƙarfi. To ai addressing wannan, za ka yi providing solution, low cost solution. Kaga an yi addressing asalin problem din tun daga farko kenan. That is abin da design thinking ke ƙoƙari kenan, addressing, samu root cause din. Duk inda kaga matsala akwai, tana da root, wato akwai musabbabi, akwai abin da ya kawo matsalar tun daga
Yanzu ni rashin jin magana na da suke yi, akwai watakila abin da bana gani kenan.
Akwai abin da baka gani. Iyaye sukan yi tunanin cewa za su iya, musamman iyaye da suke da 'ya'ya da yawa ko kuma suke da mata da yawa, sukan yi tunanin cewa yaro yaro ne, a yara yara duk ɗaya ne, kuma yara suna da bambanci sosai.
Bambanci kamar ya?
Ko da uwa ɗaya ta haife su, uwa ɗaya ta haife su, uba ɗaya ne ya haife su, a wuri ɗaya aka haife su, yanayin tarbiyya da komai ɗaya aka yi musu, suna da bambanci. Kowane yaro akwai kowa, yadda mutane, yadda ni nake da bambanci da kai, haka su ma yara, ko da yan biyu ne, suna da bambanci. Yadda wannan yake ganin rayuwa da bambanci da yadda wancan yake ganin rayuwa, duk da ba wai magana muke akan ko tarbiyya ko ta iyali da sauransu ba. A kuma kowane yaro, in kana so ka ma'amalance shi sosai, ka samu kyakkyawan mu'amala da shi, sai ka mu'amalance shi ta yadda yake ganin rayuwa shi a kankin kanshi. Idan kana ƙoƙarin ka canja masa wani tunani ne, sai ka zo sai ka yi amfani da approach ɗin da shi zai gane. Wataƙila akwai yaron da shi ba fitinanne ba ne ba, amma kawai yana buƙatar ja a jiki ko ɗan wasa ko wani abu makamancin haka. So ko da za ka sa shi abu, shi baya son tsawa. In ka sa shi tsawa, watakila ko yana firgita, wani kuma sai ya dinga sa masa wani tunani daban, kamar an tsane shi ko wani abu makamancin haka. Daga nan ma sai ya je ya kangare. Watakila abin da yake bukata kawai jawo shi a jiki, dan jawo shi a jiki, kuma ko aiki za a sa shi ko da ba za a sa shi, a dan yi amfani da wasu yan dabaru ko wani abu makamancin haka. Wani yaron kuma watakila ba wannan yake bukata, watakila yana da sanyi ne da yawa, yana da sanyi ne da yawa, ko kuma yana da wasa, yana da son wasa, ko kuma yana da yanzu nan hankalin shi sai kai kan wani abu. An sa shi abu, yana da ƙoƙarin yayi, amma sai dan ga wani hoto ko ya ga wani abu a TV, sai ya ɗauke masa hankali. Yana da attention deficit, yana da attention deficit. Wataƙila abin da yake bukata is ƙara jaddada masa ko kuma ɗan yi masa ƴar tsawa, ba dai wai sosai ba, saboda ya dawo da hankalin shi kan wannan abin da ake Dukan da kake matsala ce, matsala ce, sai ya sa watakila ya kangare.
To dukan da nake yi matsala ne kenan.
Babban abu mafi muhimmanci, kamar yadda a design thinking muke Empathizing, je mu empathizing. Su ma yaran sai ka yi empathizing, sai ka sa kanka a cikin Wannan mataki na farko.
Wato wannan mataki na farkon.
Wannan mataki na farko, sai ka gano wai wannan yaron ya yake tunani, wannan yaron ya yake tunani. Akwai yaron da musamman ga mata, watakila akwai wacce ita tana son a yi praising ɗinta. Watakila kana son ka same ta yadda kake so, ka dan jawo ta, ka kira ta da wani suna ko sunan fulawa, ko ce, "Kai, wannan yarinya, tabarakallah, masha Allah, da kyau kike. To yar kirki, zo mi kaza, zo mi kaza." Wannan sai ya ƙara mata karsashi. Ita abin da take bukata kenan. Wata kuma, ko wani namiji ko wani, ba wanne yake bukata ba, wani abin daban yake bukata, ko jawo shi a jiki, ko gift, ko wani abu makamancin haka. So sai ka sa kanka, wanka sun cewa su yara ne, yara ne, kuma sai ka sa kanka a cikin takalminsu. You have to put yourself in their own shoes.
To su kuma iyaye matan ba, misali, tunda manya ne su, kuma mata ne, ni namiji. Su ma haka zan yi?
Su ma haka. Kowa da yanayin halin shi, kowa da halin shi.
So idan na wuce wannan matakin fahimtar matsalar su, na gane asalin mai matsalar, sai na zo na fara fitar da hanyoyin da nake ganin
Sai ka fara fito da hanyoyi yadda zaka mu'amalance su, yadda zaka mu'amalance su. Wai saboda kai uba ne ko kai mijinsu ne, tabbas you are superior, kana gaba da su, kai ne jagora. Amma kuma da kasancewar ka jagora ba shi yake nufin wai dole su ga abubuwa yadda kai kake ganin abubuwa ba. Kowa da yanayin tunanin shi, kowa da ko yadda yake ganin duniya, yadda yake ganin abubuwa. Saboda haka dole sai ka sako, ka shigo, ka zo level ɗinsu, ka gane yadda suke ganin duniya, sannan ne za ka gano, okay, ya kamata wannan tunanin nasu, ya kamata a canja tunanin, ko kuma ni ne zan ɗan yi adjusting yadda nake yin abubuwa. Wataƙila matsalar ba su bane ba, wataƙila kai ne matsalar. So sai ka sako to their own level, ka sako to their own level, ka shiga psyche ɗinsu, ka shiga ƙwaƙwalwarsu, ka shiga tunaninsu. Wannan kuma dole sai ka cire biases ɗinka, duk wani tunani da kake da shi, kai babba ne, kai jagora ne, dole a yi ma biyayya, dole a yi ma kaza. Ka sako ka gane su, wai ya ma suke kallon duniya, ya ma suke kallon abubuwa, ya ma suke kallo na. Wataƙila za ka iya hira da su ta hanyar hira, kana musu interview amma ba su san interview suke ba, amma kana sako da kanka, kana sa kanka a cikin su.
Kana jin wasu bayanai da za su taimaka
Wataƙila kana tambayar su, aha, wataƙila kana tambayar su. Alal misali, idan ka tambayi, akwai hanyoyi da yawa da ake karɓar feedback. Wato in kana son mutum ya baka maybe martani ko ya baka feedback akan yadda kake yin abubuwa.
da kake so.
Yanzu in na zo na tambaye ka cewa, Misbahu, yadda nake rayuwa, Misbahu, ka san ni abokina ne kai, mun daɗe tare, yadda nake rayuwa, da Allah me ya kamata in canja a rayuwata? Wataƙila akwai wani abu da kake son ka gaya min, amma da kunya wataƙila
Fito kai tsaye in faɗa ma.
Ka fito kai tsaye, duk da ni ne na tambaya. Zaka iya jin kunya, zaka iya jin kunya kai tsaye ka zo ka gaya min. Misali, ɗaya daga cikin matsalolin da ake samu shine akan samu mutane masu ko zafin rai, ko kuma suna da ko warin baki ko warin jiki, alal misali. Da kunya ka zo ka ce mutane kai ka cika faɗa, wani lokacin mutum zai ji kunya.
Matsalar ka kawai faɗa ne, kana da fushi.
Yawa, matsalar ka cika fushi, ka cika faɗa, ko kuma kai ka ringa wanke bakinka yana wari, ko kuma jikinka yana wari.
Bakinka ne yake Akwai nauyi kam.
Yawwa. To amma idan da ka zo neman feedback ɗin, watakila ka ce ma mutum, idan kai ne a cikin hali kaza, me ta yaya za ka yi kaza kaza? Kaga you are not making it about yourself, you are making it about the other person. Wato ba wai kana tambayar shi cewa ya baka feedback akan abubuwan da ya kamata ka canja ba, a'a, amma kana cewa ya sa kanshi, watakila ya sa kanshi, he should put himself in your own shoes, ya zai yi kaza. Ko kuma watakila alal misali wani aiki ne aka yi, kayi aikin, kai kana tunanin kayi aikin sosai, good, amma an samu matsala. Zaka iya zuwa ka tambayi mutum, inda kai aka ba wa wannan abin nan din, ya za ka yi? Wannan mutum zai iya open up sosai, ya ce, a ni ne ai zan bi hanya kaza.
Kuma ba lallai ya gane cewa kai bane fa in the center.
Yawwa, ba lalle ba lalle ya gane ba. Yawwa, zai ce zan bi hanya kaza, zan bi hanya kaza, saboda ya san ba wai criticizing ɗinka yake ba. To da mata da 'ya'ya da sauransu duk zaka iya zaka iya mu'amalantar haka, cewa yanzu idan ke ce yadda muke, yanzu idan ke ce kike samun dubu kaza, alal misali, ya zaki gudanar da gidan nan, alal misali?
Zan iya mu'amalantar
Za ta ce za ta yi kaza, za ta yi kaza. Wannan kana kokarin gano yanayin tunaninta da kuma abubuwan da suka fi muhimmanci a rayuwarta. Alal misali, Yaro ma za ka iya samun yaro ka ce, yanzu in kai ne babana, inda kai ne babana yanzu, alal misali, ka san wata ran zaka zama baba kai ma, yanzu inda kai ne babana, alal misali, ya zaka dinga kaza, ya zaka dinga kaza, ya zaka dinga sa yara su dinga zuwa sallah, ya zaka dinga sa kaza, ya dinga kaza. Wannan kana gano tunanin shi, yadda yake ganin rayuwa.
Kuma kana taimaka mishi wajen bunƙasa tunani.
Kuma kana taimaka mishi, yawwa, kana taimaka mishi wajen bunƙasa tunani. Idan akwai abubuwan da ka gani tabbas suna da buƙatar wannan a gyara su sosai, yanayin tunanin shi ma ko yadda yake ganin rayuwa, zaka iya ƙoƙarin yanzu canja tunanin, ba wai halayyarsa gaba ɗaya zaka canja.
Yanzu kamar mun zo wannan stage in ideation kenan.
Yawwa, sai ka to me ya kamata yanzu tunaninsa ma ya kamata in canja tunaninsa. To a hankali a hankali kuma zaka fara canja tunanin shi, shi ma cewa kaga yadda kake ganin abu kaza, ga dalilin da yasa ake kaza, sai ka sa ya ga value in canja perspective ɗin shi ko kuma canja tunanin shi. Kuma wannan ba abu ne da yake yiwuwa lokaci guda ba. A hankali a hankali, kuma yadda za ka yi ta prototyping ɗin nan, kai ta amfani da hanyoyi yawwa, hanyoyi daban-daban, yau a gwada wancan, gobe a gwada wancan, har a gudu tare a tsira
Na gwada wannan, na gwada wannan. Ka san kana wannan bayanin sai na tuno da wani abu. Kai marubuci ne.
Tabbas.
Wata rana za mu yi magana a hira akan rubuce-rubucenka. So na taɓa ina ƙarami, nakan yi rubutu ina primary school. Ina rubuta labarai da Hausa. So idan idea ta ƙaƙare min, misali ina waje ne wanda watakila ana samu an ɗan samu hatsaniya tsakanin mata da miji ko shugaba da wanda yake shugabanta. To idan na ƙaƙare na rasa yadda zan ci gaba da labarin, akwai abokananmu wasu sun san ina rubutu. Muna ƙanana, muna primary, so zan je in zauna inda ake hira ana wasa, sai na datsi wata gaba ta hirar ko ta wasan da ake yi, kawai sai na shigo da labari, sai in tambaya in ce, kai Yusuf, kai Kabiru, waɗannan duk suna abokanai na ne muna yara. Idan kai da Kabiru kaza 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 ya faru, kai ya za ka yi? Sai ka ji Kabiru ya ce min, ai shi in shi ne kaza zai sai Yusuf ya ce min, ai shi.
Tabbas. Ka samu idea, kai crowdsourcing.
So akasari idan na sa su a wannan stage din suna wannan abun, kafin ma su gama gaya mun, zan tafi gida a guje. In je in ɗauki biro.
Ka samu idea. Ka samu idea, tabbas.
Na samu abin da nake so. Kawai sai in je in ci gaba da rubuce-rubuce. So na yarda wannan gaskiya zai aiki to. Amma ok, yanzu mu tashi daga kan iyali. Kano, mu ɗauki Kano, wanda na san Kano template ce ga kusan ɗaukacin jihohin arewa da ma wasu jihohi gabaki ɗaya.
da Najeriya ma baki ɗaya.
Ɗaya daga cikin ni abin da nake tunani yanzu matsala ce a jihar Kano shine harkan sufuri. Za ka ga cewa alhamdulillah masu adaidaita suna taimaka mana sosai da, amma muna ƙanana mun san akwai taxi haka da sauransu, amma yanzu kamar babu taxi. In za ka hau taxi sai dai in za ka je daga wannan ƙaramar hukuma zuwa wancan ƙaramar hukuma, amma a cikin gari babu. Yanzu adaidaita ne kawai. To adaidaitan nan kuma zan iya cewa sun yi yawa. So sai nake tunanin, kuma ba ni kaɗai nake wannan tunanin ba, ina kyautata zaton ba ni kaɗai ba ne, wai babu yadda za a yi gwamnati, misali gwamnatin jihar Kano ko wasu, su taimaka wajen yadda za a yi tunani, ba wai ko a rage yawan ba, amma a tsara yadda aikin zai kasance, ba wai hanya yana cunkushewa ba. Ina ga wannan shine wannan na ƙarshe da za ka min, ya za a yi misali a Kano, wani shawara za ka bayar a Kano, wani mataki ya kamata a bi wajen daidaita sahu?
Tabbas. Da yawa daga cikin matsalolin da suke damun arewa, arewacin Najeriya ko Najeriya ma, abubuwa ne da suke farawa kaɗan-kaɗan, sai a ƙi a kula da su, a ƙarshe kuma sai su zama manyan matsaloli. Misali, in ka duba matsalar da ake samu yanzu ta yara da ba sa zuwa makaranta, kuma yadda almajiranci ya kasance yanzu. Kaga almajiranci system ne na karatu wanda yake da daɗaɗɗen tarihi sosai, shekara da shekaru, tsohon system ne sosai, kuma ya samu ne saboda buƙatuwar al'ummar wannan lokacin na buƙatar irin wannan tsari na karatu na ilimi na addini, tunda lokacin boko bai zo ba, da alal misali. To amma daga baya da boko ya zo ɗaya, da kuma wato population ya growing, al'umma ta ƙaru sosai, al'umma ta ƙaru sosai, ƙaruwar al'umma sosai, ya kamata a ce an yi wa tsarin garan bawul, sai a ƙara fitar mashi da wani tsari wanda zai zama daidai da wannan zamani da ake ciki, da yadda al'umma take ƙaruwa sosai, da kuma ci gaba da yake zuwa na zamani, na ilimin boko da sauransu. Inda an yi integrating waɗannan abubuwan, an sa su a cikin solution Tun farko, shekara 50 da suka wuce, shekara 70 da suka wuce, inda an ci gaba da gyara, an ci gaba da garan bawul, bana jin za a samu wani tsari wanda zai fi tsarin almajiranci Amfana da al'umma, amfana da al'umma sosai.
Tun farko. Yanzu ma it's not too late.
Tun yawwa, to aka ce idan dambu yayi yawa baya jin mai. Tun da daɗewa ya kamata a ce an yi. To amma abu ne da dole sai an yi, duk da yanzu lokaci ya ja din, amma za a iya, tunda in ba a yi din ba yanzu, zai iya haifar da wasu matsalolin nan gaba, bigger problems than ake da su yanzu. Na kawo wannan misali ne saboda ka kawo maganar sufuri da yan adaidaita sahu. Yawan yan adaidaita sahu yana karuwa sosai a gari, wanda tabbas suna taimakawa wajen sufuri. Wato is a cheaper means of transportation, wato hanya ce ta sufuri wacce take da sauƙi sosai. Talaka zai samu sauƙi kuɗi.
Sauƙin kuɗi, kuma za ka same su Shiga lungu da
Yawa, lungu da sako. To amma kuma in ka duba duk ƙasashen da suka ci gaba, ba a cika barin irin wannan tsari ya zauna ko ya girma haka ba. Nan ne kawai in ka zo zaka ga tsari na tricycle, duk da akwai na India har Ingila ma a ga sukan yi amfani da tricycles, amma kuma da tsari, kar su yawa sosai, tunda ɗaya daga cikin matsalolin da muke samu yanzu is ana amfani da su waɗannan 'yan tricycle, masu adaidaita su 'yan tricycle ɗin, ana amfani da su wurin yin laifuka sosai, su ƙwace, su sata ma da sauransu, wanda za ga 'yan sanda da yawa suna magana kai, kuma al'ummar gari ma sun fara faɗaga. Ɗaya daga cikin dalilan shine barin abin sakaka, kowa kawai zai iya zuwa kawai ka siyo babur, ka zo ka sa shi, ka yi abin da kake so, ka yi amfani, ka yi abin da kake so da shi. Dan nan ma da ake musu wasu ba nan ce da su ba, nan ba da kawai mutum zai je ya fenti ne ya sa a rubuta masa nan ba shi da rijista. Da yawa suna yin wannan, an sha kama su, kaga babur biyar suna da namba iri Ɗaya, namba ɗaya.
Namba ɗaya.
Ba wai namba license number, but akwai wata namba da ake samu.
Koriyar lambar nan.
Koriyar namba nan da ake samu su a sau. To kaga akwai rashin tsari, an bar abin sakaka. Yanzu alal misali, in ka ɗauke ni ka ce muka zo muka ce ba za ka iya ƙwace wa mutane babura ba, ka ce su daina, tunda ba kai ka sai musu ba na farko kenan.
Gaskiya ne.
Kuma dakatar da su zai yi wahala, ta kaka ta ina zaka dakatar da su? Amma in za a yi amfani da tunani sosai yanzu, ɗaya daga cikin shawarar da zan iya bayarwa is za a iya wa dukkanin adaidaita sahu da yake garin nan a mishi rijista, a raba su gida uku, a musu rijista kala uku. Alal misali, watakila class A, class B da class C. A da B da C, ko kuma ka ce musu maybe fari da kore da yellow. Kaga guda uku kenan. In kai musu wannan classification ɗin guda uku, za ka iya cewa za a iya fitar musu da jadawali ta yadda cewa a duk rana categories biyu ne kawai za su fito kan hanya. Kaga automatically ka cire kusan 30%, kaso 1 bisa 3 na yan adaidaita. Kuma abu ne mai wahala mutum ya dinga canja fentin shi kullum.
Kamar yadda suke canja lamba.
Yawwa, kamar yadda suke canja namba. In adaidaita sahun ka, watakila za a ce Litinin, ranar Litinin fari da kore ko kuma class A da B za su fito ranar za su yi aiki, amma ban da C. Ranar Talata B da C za su fito. Za a tsara jadawali ta yadda ba za a cuci kowa ba, kowa zai samu equal number of kowane ɓangare yake.
Kaga ka samu dama ma ka huta, ka je ka shiga makaranta.
Ka shiga makaranta ko kai wani Yawwa, ko kai wani abu.
da wasu abubuwa. Ka ga dama ka je ka yi bacci.
Kuma ko da mutum zai ce ok, to shi sai babura guda uku, zai sai guda uku ya musu fentin, amma dai duk da haka ko yana da guda ukun, ba dukansu za su amfani ba, da guda ɗaya zai dole, da guda ɗaya zai dole, da guda ɗaya, sauran guda biyun dole za a ajiye su saboda wannan da wannan ne category.
Ba dukansu bane za su
So wannan ɗaya ne daga cikin, akwai hanyoyi da yawa. Akwai abin da ake kira heuristic, wato hanyoyi na solving problems ko na magance matsaloli. Wannan is one of the heuristics. Wata another hanya is za a iya designating manyan hanyoyi, a ce 'yan adaidaita sahu ba za su dinga hawa manyan hanyoyi ba, ƙananan hanyoyi na cikin unguwa, kamar yadda aka yi a Lagos, kamar yadda yake a Abuja ma.
Kamar yadda aka yi a Lagos. Aka hana masu babur. Abuja.
Za ga manyan hanyoyi ba za ka ga tricycle ba, wasu manyan hanyoyi ko babura ma ba za ka gani ba, saboda manyan hanyoyi ne na motoci da manyan motoci. Kuma za ga ana manyan lanes ne sosai, speed limit din yana da ɗan girma sosai, gudu ake yi sosai akan wannan. Za a iya providing wannan, amma kuma sai gwamnati dole sai an yi providing alternative, tunda ba za ka hana mutane access to Means of transportation da suka sani, da suka saba da shi ba, kuma ba a providing alternative ba. So sai an yi providing buses, watakila bus daga
Ok, wannan matakin inda in shi za a ɗauka kenan.
in shi za a ɗauka, yawwa, in shi za a ɗauka.
Mutane suka ƙi patronizing wannan abun ba, suka je suka ringa sayan babura misali.
Shi ma za a sa doka, za ka sa doka shi ma, tunda ai gwamnatin Kano akwai doka ta babura, hana goyo akan babura na kyauta sa akwai wannan dokar.
Eh, akwai.
Har yanzu tana nan. Idan mutane suka sai babura, shi ma baburin in ya kasance zai iya, ai dalilin da yasa ake waɗannan abubuwan ba wai don a kuntatawa mutane ba ne ba, a'a, saboda a kawo tsari ne. Duk abin da aka bar shi sakaka babu tsari zai haifar da matsala. Ko menene, ko abinci kace zaka dinga bawa mutane haka amma babu wani tsari, zai iya haifar da matsala. Ko menene, komai yana buƙatar tsari. Sannan tsarin nan kuma ba wai in an yi shi an yi shi na dindindin ba kenan, a'a, zai dinga canjawa based on buƙatar al'umma ta wannan lokacin, sannan kuma based on circumstances na wannan lokacin.
Kana nufin in aka rage babura a daidaita sahu. Dan abin da nake so kenan mu duba yanzu, mun duba, okay, ta ɓangaren gwamnati ta yi don al'umma gaba ɗaya su samu ɗan abin na a ɗan samu sauƙi na cunkoso da sauransu. To su kuma masu adaidaita ɗin, kana ganin ba kuntata musu ba?
To
Misali an hana ka fita, me za su yi, me hakan me zai amfana da su su kuma?
To
Wani amfani za su samu?
Duk lokacin da, kamar yadda Turawa suke cewa, in every problem there's an opportunity. Duk lokacin da aka samu wata matsala, za ka ga wani opportunity din ya zo, a iya zai iya buɗe wani opportunity din. Wataƙila wannan sai ya zama wani dalili, tunda wasu sun raja a kan sana'ar so wataƙila suna da wata sana'a ta hannu kuma da suka iya. Wani ya iya ɗinkin hula, wani ya iya kaza, wani ya iya gyaran wuta, ko ya iya kaza. Zai iya zama wani opportunity for them, ko dai su je su koyi wata sana'ar, alal misali.
In ba su iya
ko in ba su iya ba, ko kuma idan yana da sana'a, tunda ba kullum zai dinga fita ba, ranar da ba zai fita ba, in har yana da buƙatar dole ya fita ya nemi abin da zai ci watakila ko wani abu, zai iya kama wata sana'ar watakila ta hannu, ko kafinta ko wani abu makamancin haka. Akwai sana'o'i da yawa. Shi sa abin kafin a yi shi dole sai an yi tunani sosai. Shi sa ba za mu ce wai automatically za a hana a daidaita sahu lokaci guda ba, ko kuma a hana wani percentage nasu gaba ɗaya, a ƙwace license ko a ƙwace registers ba. A'a, kowa zai ci gaba, amma a hankali a hankali an rage yawan su akan hanya. Kuma akwai heuristics, akwai hanyoyi da yawa da za a bi. Wannan ɗaya daga cikin hanyoyi ne. To amma dole kuma sai mun ƙara shigowa, tunda magana muke akan design thinking, dole sai an zo sai an yi empathizing with su ma kansu masu arewa. So sai ka yi empathizing, sai ka sa kanka a cikin situation ɗinsu.
Fahimci matsalar da kyau.
Fahimci matsalolin su. Wani ɗan adaidaita sahun watakila yana da mace ɗaya ko mata biyu da 'ya'ya biyar wanda da wannan sana'ar yake kula da su. Ko da ba za ka gwamnati ba za ta bashi wani tallafi ba, tallafi na kuɗi, amma gwamnati za ta iya shigowa ta ga wani tsari za a iya shigo musu da shi na watakila skill acquisition ko wani abu ko noma ko wani abu makamancin haka, abin da zai rage musu raɗaɗi, tunda watakila an rage musu income ɗinsu. Sannan su kansu masu hawa a daidaita sahun, tunda ka rage 30%, one third, almost one third, 33%, kaso ɗaya bisa kusan kaso ɗaya bisa uku ko fiye da kaso ɗaya bisa uku na adaidaita sahun da yake kan hanya, mutane su ma za su iya shan wahala, misali musamman mutane da suke fitowa daga wani surkuki ko daga wasu wurare da suke a wajen gari sosai. So su ma sai an providing wannan alternative means of transportation din.
Mun gode ƙwarai, Malam Ahmad, kuma ina ga wannan shine kawo ƙarshen tattaunawa mu, amma kafin ka tafi ba zan baka haka ba. Al'ummar mu al'umma ce ta ilimi, al'umma ce mai karatu, al'umma ce mai son ta gani ana yi domin ita ma ta koya.
Tabbas.
Ina so ka ba mu, maybe ka recommending mana wani littafi wanda ƙila kake ganin za mu ɗan ƙara ilimi, ƙara sani akan abin da ka tattauna mana a yau akan design thinking. To littafi da kuma watakila shafi a yanar gizo, sai kuma watakila mutum ɗaya wanda kake ganin za na san kai ma ni a nan na san al'amuran ka, shi yasa na inviting ɗinka zuwa Fitila Podcast. So amma idan akwai wani ma wanda kake ganin ya kamata mu following a social media, wanda watakila yana yawan magana akan design thinking, wanda za mu karu, da Allah a ba mu recommendations ɗin nan guda uku.
Okay, to littafi akwai Akwai littattafa guda biyu. Akwai wani littafi Change, kamar na rubuta shi Change, wanda wani marubuci Tim Brown ya yi. Sannan kuma akwai wani littafi Sprint, wanda wani Jake, na manta second name ɗin shi, ya rubuta. Littattafai ne guda biyu da suke magana akan design thinking, kuma think da ban cika ganin su, Sprint.
Sprint.
Sprint da kuma Change by Design.
By Design.
Change Yes.
Okay, by Design.
Tim Brown. Su ma marubutan sukan yi magana sosai akan design thinking gaskiya on the social media, so za a iya looking ɗinsu up, shi Tim Brown.
Okay, Kamar shi Tim Brown.
Yawwa, da kuma wancan Jake.
Wataƙila ma suna da webpage kenan.
Ba za su rasa ba, ba za su rasa ba. Social media. Sannan kuma akwai wani manazarci kuma ɗan kasuwa, Naval Ravikant. Ya rubuta wani littafi, The Almanack of Naval Ravikant, wanda littafi ne da ke magana akan wealth, da kasuwanci da tara dukiya da kuma amfanar da al'umma da kuma farin ciki. Ya tattare waɗannan abubuwa. Shi ma akwai irin waɗannan principles na design thinking, yana magana akan su sosai. Gaskiya manazarci ne sosai da sosai. Naval Ravikant sunan shi.
Naval Ravikant.
Sannan kuma resources, akwai Stanford. Suna da wani Stanford D School.
Stanford jami'a ce ta
Stanford jami'a ce a Amurka.
Amurka.
Suna da wani sashi da an yi dedicating din shi, sun mai da hankali akan design thinking ma, suna abin D School, design school kenan. So suna abin Stanford D School, suna da video, suna da shafi a YouTube, suna na a social media, sannan suna da website, za a iya bibiyar su. Sannan kuma Harvard suna da HBR, Harvard Business Review.
Business Review.
Harvard Business Review sukan yi rubuce rubuce akan design thinking Tabbas.
Ina son Harvard Business Review. Suna rubutu akan abubuwa da dama musamman
Kuma yana da faɗi, rubutunsu yana da faɗi akan komai, akan kimiyya, akan tattalin arziki, akan siyasa.
Kuma a sauƙaƙe za a baka Practically.
akan komai. A sauƙaƙe. Wato suna da researchers da yawa, suna da manazarta sosai da za su zauna su yi nazari sosai akan ilimi, sannan kuma a condensing din shi, a simplifying ɗin shi, a sauƙaƙa shi, sannan a condensing ɗin shi, ba wai a faɗaɗa abin nan sosai ba. Wani abin za ka ga littafi ne guda, amma za a za a taƙaita ma shi a peji 50 ko peji 100, less than peji 300 ko 200 da wani abu da aka saba da littafa, ko peji 500 ma.
Taƙaita A inda za ka
So gaskiya suna da resources sosai, ba wai iya design thinking ba. Ga duk wani ɗan kasuwa wanda yake ƙoƙarin ɗan kasuwa, entrepreneur ko wani mai sana'a, ba za ka rasa Harvard Business Review resource da zai taimaka maka ba domin gane abubuwa kamar artificial intelligence, abubuwa kamar gane marketing, yadda ake kasuwanci, yadda ake sales, mai bambancin marketing da sales, da dukkanin irin waɗannan abubuwa.
Interesting.
Yeah.
Harvard Business Review.
Harvard Business Review.
Ko a Google muka sa wannan zai
Ko a Google ka sa, da kuma Stanford D School. Stanford D School.
To mu dawo gida.
To.
Mu dawo gida, a Stradia Africa ita ma aikin da take kenan.
Tabbas.
A na san nan ba da jimawa ba wataƙila za mu ga kun wallafa mana littafi, wataƙila ma a cikin yaren Hausa wanda za mu iya fahimta, domin al'umma su ƙaru. A ina za a same ku? Misali, kuna da shafi ne, kuna da ina, ya za a same ku?
Okay. Muna da website, www.stradia.africa. Shine website mu for information about kamfanin da sauran ayyukan da muke yi. Muna kan social media, Facebook stradia.africa, @stradia.africa. LinkedIn ma haka, stradia.africa, sannan Instagram ma stradia.africa.
Okay, wato Stradia da kuma me ma dot?
Dot Full stop.
Full stop.
Sai Africa.
A jere haka suke kenan.
A jere haka suke a haɗe.
Stradia full stop Africa.
dot sai Africa. Yes, sai Africa. So duk on social media handles sun kenan, kuma mukan wallafa abubuwa, researches ɗin da muke yi da kuma abubuwa da za su ilimantar da al'umma daga lokaci zuwa lokaci. Sannan ni ma nakan yi rubutu daga lokaci zuwa lokaci akan shafi na na Facebook, Ahmad Muhammad Ahmad, Facebook da LinkedIn, akan wataƙila abubuwan da na gani ko kuma yadda misali muka je muka yi wani research, wani bincike, abubuwan da na ƙare da shi, especially idan ina cikin waɗanda suka yi binciken, nakan wallafa su a social media da kuma rubuce-rubuce akan matsalolin da suka shafi al'umma ko kuma kasuwanci.
Ƙarshe, me za ka ce a taƙaice ga Fitila Podcast? Akwai wani ko saƙo ko me za ka ce game da?
Na ji da Na daɗe ina bibiyar podcast sosai, kuma da yawa podcast ɗin da nake bi gaskiya podcast ne na Turawa, Turawan America ko UK da sauransu. Da yawan lokaci za ka saurari wata podcast, an gayyaci wani bako ya yi magana akan wasu abubuwa da za su amfanar da mutane sosai. Wani lokacin sai nakan ɗauki responsibility ɗin in fassara abubuwan da na koya daga podcast ɗin, in yaɗa shi a social media, saboda mutane ya kamata ya kamata su karu sosai.
Ƙaru su ma
Saboda idan kai sharing podcast ɗin da Turanci aka yi, mutane da yawa ba za su karu ba. Samun podcast kamar Fitila ba ƙaramin ci gaba bane ba ga al'ummarmu, inda in aka kawo baki, I'm sure dukkanin bakin da za a kawo baki ne da sun ga jiya, sun ga yau, kuma sun karantu, wato sun zo da experience sosai, akwai experience da a lot of wisdom. Kuma a ce wannan experience da wisdom din, wannan ilimin ana ba da shi da Hausa, wannan ba ƙaramin ci gaba bane ba gaskiya. So zan encouraging ɗinku a ci gaba, kuma Allah ya bada sa'a. Amma wannan ba ƙaramin aiki bane ba da zai kawo al'umma ci gaba.
Allah ya ƙara gode ƙwarai. Thank you so much. Mun gode ƙwarai da kasance tare da mu.
Thank you.
A gaida gida.
Yeah, thank